إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 21 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 22 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 981 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafin arka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah ji malamu, kuma Allah ka shige mana gaba, ka samu ƙari lafiya. Kafin nan ga wannan tambayoyi. Wannan cewa, malam, don Allah a ƙara jawo ma mutane hankula akan kyautatawa mata da sada zumunci. To, wannan wa'azi ne dai kullum ana yi, mutane ana wa'azin nan dare da rana akan abubuwan guda biyu. Kyautatawa mata abu ne da shari'a musulunci zo da shi. Allah Maɗaukakin sarki ce Ƙur'ani, wa ashiruhunna bil ma'rufi. Allah ya ce ka kyautata, ku zauna da mata zamantake aure bil ma'ruf, da abin da yake mai kyau na kyautatawa. Sannan hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafiya alkhairi daga cikin ku su ne mafiya alkhairi ga iyalansu. Kenan idan ya zama an tambayi matarka, za ta ce madalla, gaskiya bai tauye ni komai ba game da abin shafi ci, sha, tufafi, karantarwa, dangi na, zumunci na da sauransu, za ta yi ba. To ka kana cin khairukun khairun nasi kenan. Amma za a tambaya kuma a bincika ga cewa Allah ana dai zaman haƙuri ne da kai, zaman ƙaddara, kuma ba wai yadda su mata suke faɗan an ɓata masa rai ba, don an ɓata masa ce zaman ƙaddara, to ba irin wannan ba. A haƙiƙa zama ka to baka cin khairun nasi. Da haka duk zai aure gane shi, kamar da muka sha faɗa, mu a musulmi aure hanya ce ta shiga aljanna mu a wajen musulmi. Na yi wannan huɗuba, na sha karanta muku wani wajen. Tunaninmu game da aure ya sha bamban 100% da kafirai suke, da wanda ma ba musulmai ba. Shi wanda ba musulmi, abin da ke kallon aure kawai ya ga wata ta burge shi, yana bala'in santa kawai, ko ba haka ba? Shi ne in ya aure ta kawai, shi dai aure ta kawai ya ga ta zama matar shi kawai, shi kenan, bai da wata ajanda. Amma shi musulmi yana aure yana ganin to in yi auren nan zai kammala rabin addininsa, nisbu dini zai samu. Sannan duk abin zai ɗauka ya ciyar, ya bata, ko ya mata tufafi, ko biya mata kuɗin makaranta, ko ya je gaida babanta ko mamanta ya ba su wani abu, dukka wani a cikin addini ake, duk cikin aikin alheri ne, kuma hanya ce ta haɓaka tattalin arziki. Da haka hidimar da muke wa iyali ba asara ba ce, hasali hanya ce ta developing na arzikinmu jama'a. Da haka kyautata mata abu ne wanda yake duk ɗabi'a mata da ta ba ma shari'a musulunci ba. Ina fata kuma fahimta. Da haka wajibi ne kyautatawa mata. Yawa kun fahimta wani abun ko? Allah samu dace. Zumunci kuma da malam yake mai tambaya yake tambaya, shi ma na daga cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya jaddada ya karnuwa ƙarfinsa a cikin musulunci. Suratul Manan sai Allah ke cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham.
Ku tsoron Allah da kuke magiya da shi, kuma ku ji tsoro kakku yake zumuntaku. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. To Allah ya bayyana ƙarfafa zumunci, alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala ko wa yakhshawnahu, masu sadar da abin malamai suka ce shine sadar da zumunci. To sadar da zumunci abu ne da Allah wajabta, kuma shi ma daga cikin abubuwa da Allah ke ƙara arzikin mutum. Annabi ya faɗa hadisi tabbatacce, Tirmidhi zai fita, annabi ke cewa don da ke so a tsawaita rayuwarsa, a masa albarka, ko a tsawaita kwanakin shi, sannan a yalwata masa arzikinsa, hanyoyin samu zo, to ya sadar da zumuncinsa. To kuma hanya ta farko sadar zumunci karo na farko shine iyaye, uwa da uba, su ne mutanen zumunci na farko, ‘ya'ya da mata da sauran kawunai da baffon duk ga su nan dai wanda suke da kuke haɗa kaka na farko da su. Yana ga cikin waɗanda ake so ka sadar da zumunci a kai. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Ga dai tarin lada ne, kuma ga duka wani abun suna kawo alkhairi tun a nan duniya. Wannan ce, malam, idan mutum ya ɗago daga ruku'u, shi mai da hannunsu kan ƙirji shine yafi ko sakin hannu? Lalle akwai saɓani wajen malamai cewa idan mutum ya yi ruku'u, idan ya ɗago zai sa, dama dai bai tabbata ba in za a yi sallah saki hannu. Duk wani magana duk sai duk malamai su kama kame, amma dai abin da ya tabbata ga manzon Allah shine a riƙe hannu a sallah. Ina fatan fahimta. To amma da ake saɓani wanda saboda shi ma ba a samu ƙarar hadisi ga yanda ya ce ayi ba ne. Idan an ruku an ɗago daga ruku'u, hannun za a mai da shi ne ko za a sake shi? To zance mafi nagarta wanda muka fi fahimta akan shi shine ai tun da ka shiga sallah annabi cewa yi mu musulmi an umarce mu, annaba a umarce mu tsora hannayenmu akan ƙirjinmu a cikin sallah. Ina fatan fahimta. To in dai ba duku ko ba sujuda ko ana kake ba, hannunka yana ya kamata zama kenan akan ƙirjin ka yake. To amma Malam Nasiruddin Albani ya shaddada, yi maganganu masu zafi akan cewa lalle sai dai a saki hannu, amma wannan ba mu da shi akan wannan fatawa din. Fatawar muke shine masu cewa ɗora hannu a ƙirji. Ina fata kun fahimci wannan abun, saboda wannan hadisi da sauran tattauna mai tsawo da aka akan wannan magana din. Wannan kuma ce, malam, bazawara ce, idan za ta fita sai ta fesa turare. An yi mata magana amma ta ce ba ta da aure. Mai hukuncin turaren? To in dai mace ce za ta fesa turare wanda zai fita argajin ƙanshin shi, to annabi ya kira ta da mazinaciya. Ina fatan fahimta. Sannan wannan hukunci bai bambance mai aure da mara aure ba. Kuma ce wani abun ko? Yawwa, dai abin da ke da shine in dai ba za ta fata, to kar ta sake ta sa turaren da ta wuce a ji ƙanshin shi a waigo. Amma akwai turare irin na mata wanda baya tashi, sai wanda ya kusance su tukuna zai iya jin wannan ƙanshin. Wannan babu laifi dan kore ƙarni ko kuma wani yanayin abu. Amma dai ta sa turare ta fesa ta yadda mutane su ji, gaskiya haramu ne, kuma annabi ya kira da suna da zina. Da haka sai ta gane cewa ba sai mai aure ba. Allah shi kiyaye. Malam, dan mace za ta yi karatun Alƙur'ani lalle ne sai ta sa hijabi? Karatun Alƙur'ani zikiri ne kashin sauran zikirori, babu dalilin cewa sai ta sa hijabi. Ina fatan fahimta. Yadda ke normal ɗin ta zaman ta na gida, ta ɗauko Ƙur'ani ta karanta, domin shi ma zikiri ne, ba a sa mai sharaɗin da ake sawa na wajen sallah ba. Jama'a, kun fahimci wannan ko? Allah sa mu dace. To ba manta ba, jiya muna karatu ne babu manaqib Sa'ad bin Abi Waqqas az-Zuhri ko, babun da ke bayani na darajoji na Sa'ad ibn Abi Waqqas, wato wanda yake kabila ce ta Banu Zuhra. An fahimci wannan abin. Mun karanta inda ya ce wa huwa wa Banu Zuhra ta akhwal nabi wa huwa Sa'ad bin can yana faɗin sunan. Mun kanta hadisi ne a ciki? Hadisin ƙarshe za a tashi? To bari mu tashi mu gama abin nan. Yace qala haddathana Amr bin Aun qala haddathana Khalid bin Abdullah an Isma'ila an Qais qala sami'tu Sa'd radiyallahu anhu yaqulu inni la awwalul arabi ramiya bisahab fi sabilillah wa kunna nagzu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama wa ma lana ta'amun illa waraqu ash-shajar hatta inna ahadana la yada'u kama yada'u al-ba'ir aw ash-shatu ma lahu khiltun thumma بنو أسد تعزرني على الإسلام لقد خبت إذن وضل عملي وكانوا وشوا به إلى عمر وقالوا لا يحسن يصلي. Wannan hadisi kamar muka ji mala ya ce Amru bin Aun ya bashi hadisin daga Khalid ibn Abdullah, daga Isma'ilu, daga Qais qala ya ce sami'tu Sa'ada radiyallahu anhu yaqul, na ji Sa'ad an Waqas Allah kara masa da yana cewa inni la awwalul arabi ramiya bi sahamin fi sabilillah, ni ne mutum na farko da na fara harbi da kibiya domin daga addinin Allah. Wannan wasu malamai suna cewa wannan abin ya faru a Badar ula ko kuma as-Sughra, kafin Badar ta shahara, wannan Badar da ake bayani wadda ta faru a shekara ta biyu bayan hijira ko wadda Allah ake ta ambata hadisi. Akwai wata Badar a shekarar farko da manzon Allah ya hijira, ya ɗauki wasu sahabbai wajen mutum 60 ya tura su cewa ga ƙuraishacin sun fita da dukiya, a je a tare su a ƙwato dukiyar musulmi da suka ƙwace a Maka. To daga cikin sojojin akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas a cikin tafiya din. Kun fahimta? Can wajen da ake cin Rabigh da kake yi, Rabigh ta Jidda kenan a yanzu haka. To sun haɗu, amma Allah bai kaddara an yi mene ba, an fafata har a wani abu, sai dai harba harbe da kibau. To shi Sa'ad yana ga cikin wanda shine farkon wanda ya fara harbi a wannan lokaci din. Shine ke sha cewa ni ne farkon wanda na fara harbi da kibiya don kare addinin Allah. Sannan ƙwarewar shi ta sa kafaran ba su iya ci gaba da kawo attack ba saboda harbin da ke harbawa, wato best shooter ne shi. Kun fahimta? In an je send off ko na soja ana cire best shooter ba? Sniper ko? Yawa, ai shi sniper mai ɓoyewa ne ko? Yawa, to haka dai shine best shooter a lokacin. To shi yi wannan harba harba in ba manta muna fata a yaƙin Uhud har sai da annabi ringa ɗaukan kibiyo yana bashi cewa gashi harbe su fi sabilillah. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan runduna na manta sunan da aka sa mata, wanda har mushrikai suka ringa gulma cewa ai manzon Allah ya keta alfarma watanni masu alfarma, ko ba haka ba? Allah yake cewa a ai a kafircin da kuke ya fi tsanani akan mene? Watanni mai alfarma, masu alfarma kai. Wa yasalunaka an shahril harami qitalin fihi ko qul fihi ma qul qitalin fihi kabir, amma mene? Wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraj ahli minhu akbaru inda Allah wal fitnatu ashaddu min al-qatl wa la yazaluna kuma yuqatilunakum. Ina fatan fahimta. Suna tambaye ka watanni alfarma, to ka ce kana girmama addinin Annabi Ibrahim. You see, ina ga muku ahlul fatara da malamai ke magana wai Qurayshawa ahlul fatara, tana suke ahlul fatara? Me yasa suke girmama watanni mai alfarma? Saboda danganto abin da Annabi Ibrahim da addinin musulunci tun asali. Dama Allah ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tun a lokacin to sai suka to suna sai annabi, to annabi ya ce yana respecting din abubuwan da Ibrahim ya zo da su. Da haka wannan sanannen abu ne a cikin Larabawa, wa'annan watanni ba a yaƙi, ba a kaza, ba a kaza, saboda me? Watanni masu alfarma, haka kakansa Ibrahim ya tabbatar masa da shi. To yanzu ga mutanen Annabi Muhammad sun je sun kai hari a ce wasu duk da ba a cikin watan aka kai ba, amma abin ya zo gab da gab da watanni mai alfarma din ne. Da suka ce to ai ka gani ka ce kana girma, to ya za ka ce game da wannan abin kenan? Shine wasu almaka an shaharar harami kitalin fi, kaman kai ne wasu ka ji kaɗan wani abu kai kuskure, sai ce to kaga irin ta ku ke cewa Allah ya ce annabi ya ce, ko malam Nomanu yawa, to yanzu gashi kun zo kun kaza da kaza. Shine sai Allah suka ce, sai suna tambaya game da watanni mai alfarma, sai Allah ce mene? Qul qitalin fi kabir, yaƙi a cikin shi yana nan a yadda kuka san shi ɗin nan. Kun san ba duka abin da Qurayshawa ke kai ne Allah ya rusa ba ko? Ya kamata ku fahimci wannan, ba duka ne mene ba Allah ya rusa. Abubuwan da ba su canza ba na Ibrahim alaihi salatu wasalam, annabi Allah ya ba su, annabi kuma sai ya ƙara gyara abin ya inganta shi. To ya za a ce wannan su ne ahlul fatara? Ta ina fatara take a cikinsu? Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka suna tambaya, sai Allah ce to wannan yaƙi a cikin shi wannan abu ne mummuna. Amma sai Allah ce mene? Wasaddun an sabilillahi, Kange mutane daga hanyar Allah maɗaukakin sarki, suna so su musunta ko hana su, ko wa kufurin bihi, ko da kafirci, wa masjidil haram, da hana mutane zuwa ɗaki mai alfarma, min akbaru indallah, shi yafi girma a wajen Allah. Sai Allah ce to kuma ga wanda yafi girma kin, wal fitnatu ashaddu min qatl. Fitina shine yin kafirci yafi tsanani akan yaƙi, yafi tsanani akan kisa. Ina fata kun fahimta. Ga babban manyan al'amura can kun kau da ke, kun zo kun riƙe wani ɗan abaka dai zama muku hujja. Allah sa kun fahimta. So wannan shine. Amma wannan yaƙi da su wannan jesh da suka yi, abin Abdullah bin Jahsh ne ina jin jagoransu a wannan yaƙi din, ba yi hakikatan ba yaƙi suka yi watanni mai alfarma ba, amma abin ya kud da kud, kuma koda ya shiga ai ba umarnin manzon Allah ne wannan ba sallallahu alaihi wasallam, umarni na wane? Na sojoji, bai kamata su aibata manzon Allah ba. A taƙaice, ni la awwalul arabi ramiya fi bisamin fi sabila, ne farkon musulmi da ya fara harbi da kibiya wajen daga addinin Allah madaukakin sarki. Sai ce wa kunna na gasu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna zuwa yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa malana da'amun illa waraqu shajar, ba mu da abinci sai ganyen bishiya. To amma wannan initially ko yanayi ya warantin aka zama haka? Eh, ban ji ba. Yanayi dan ba zai fara fita yaƙi ba abin da za a ci ba. To amma za a iya fita yaƙin abincin ya ƙare, kwanakin da aka ɗiba za a yi su wuce, ko ba haka ba? Da dai ababai da ke faruwa. Ina fata kun gane. Dan za ku tuna hadisin wannan sahabi da Abu Ubaida ne ko, wanda annabi ya tura shi yaƙi can sahil bahar, suna tafiya suna tafiya, abinci ya ƙare, sai mene? Sai buhun dabino ƙwara ɗaya. Sahabi ya ce kullum gari ya waye sai a ɗauko dabino ɗaya a ba wane, Malam Bashir ga ɗaya, ƙwayan dabino ƙwara ɗaya, wane wane, shikenan wannan na me shine abincinka ne yau gaba ɗaya, Malam Jibrin. Allahu akbar. Faradiyallahu anhu sahabati. Da haka aka yi addinin nan fa. Amma kana ta kuka ba masara, wai ba ka zo makaranta ba, wai masara ta, wallahi ka san malam masara. Don da kai waga ce malam ya baka zuwa makaranta, da an kana da ƙoƙarin zuwa ka, wallahi malam ai ka san tunubun nan. Ina ba ta fahimta. Wato sai ka ji mutum kawai sai dai ka ƙyale mutum, domin ka ce zaka ba da amsa za ku yi ta faɗa da mutane. Sai ka ce to Allah shi kiyaye, Allah ya buɗa kawai shikenan. Amma Tinubu bai kamata yana ka zuwa makaranta ba, masara bai kamata yana zuwa makaranta ba, wajen aiki bai kamata yana ka zuwa makaranta ba. Duk wannan shine excuse din da mutane suke kawowa, bai kamata yana ka zuwa makaranta ba. Jawa ko kun fahimci wani abu? Na abin da ya kamata shine tsari za ka yi. Kuma duk wannan masu cewa kaza kaza da ya ji zai samu wani abu, to za ga wannan ba excuse a ranar. Da a ce makarantar ya zo za a ce za a raba ₦1,000 ɗaya kawai, kaga 1,000 ko ce ko biredi ba ta siya ba ko? Billahi zai yanzu wajen nan da sai ku da kuke zuwa da gaske tuntun nan da an tutture ku. Haka ne ko ba haka ba? Allah baka samu waje a ce duk aka zo katin Bukhari akwai 1,000 za a bayar, tab jam. Ai sai mun sa yan agaji duk gate tukuna kafin a shigo. Haka ne ko ba haka ba? Haka annabi ga wasu, law anna ahadam ya'lamu annahu yajidu abin nan ko subhanallahi azimani mirmama yawar mirmamataini azimatain, da ya san zai samu kashi mai tsoka da nama da farfesu ya zo, annabi ce la shahidal isha, da ya zo isha. Amma tun da ya san ba zai samu wani abu na duniya ba, sai mu ce wallahi tallahi sanyi ne, kaza kaza, riga sanyi ta ma ban san inda take ba, duk zai kawo uzurori haka. Haka ba daidai ba ne mutum ya fasa abin nan. Kun ji da addinin ya zo. Da haka sahabi ce duk kwana ɗaya sai a ba mu wannan dabino ɗin, kwana ɗaya dabino ɗaya. Sai ce sai dai ka ɗan tsotsa ka ɗan gwaguya sai ka mai da kayanka aljihu, ka ɗan tsotsa ka ɗan gwaguya ka mai da kayanka aljihu. To shi ma ana cikin tafiya haka ana nan, shi ma ɗin ɗaya ɗaya ɗin duk ya ƙare, ba dabinon ɗaya ɗaya ɗin. Aka ce to sai sahabi aka ce to kai algafata malam mai dabino zai ce tab wannan ɗayan da ya ƙare mun ɗanɗana kuɗan mu kuma wannan ɗaya ɗaya ɗin shi ma. To suna tafiya ne can sun tafi malam mutuwa za su ne kawai, sai ga suka ga wani shirin abu a gaban suka gashi nan. Suna zuwa ka ga wani kifi ne gashi nan, Allah ya kawo masa ya aje ya kashe shi a wajen.
Irin wannan kifin da ake cewa whale ko? Whale. Wannan katin ya fi sai ka tirela nan ka yanka shi. Haka suka zauna suka ga bantara suna ci, suka ce sai suka mai da jiki suka yi meƙo tukuna mala, suka yi nare-nare tukuna, aka ringa sara ana gasawa, ana kasan ana bandan shi ko malam ko ne yan Maiduguri, ana gasa shi ga su a guziri, aka cika jakunkuna har sun manzo Allah suka ci su ma sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ba karan farko ba ne, amma kuskure ne ka ɗauki wani hadisi ka ce to gashi ma ana a ka kama hanyar desert, ka kama hanyar sahara ba ka da guziri, ba ka sanya ba, ko ka kama hanyar mahalaka ba ka da guziri. Wannan fa wace da musulunci ba ce. Duk abin za ka yi dole ka zama ka shirya masa, amma in wani abu ya zo kuma sai ka iya haƙura ka ɗauki wannan yanayin a lokacin da ya zo, ka san me mafita kuma a ciki. Allah sa kun fito wannan abin. Da haka nan da yake cewa na ga zuma a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa malana ta'amun, muna zuwa yaƙi tare da manzon Allah ba mu da abinci, ba kawai annabi ya ɗiba kai ku zo mu tafi abinci, a ina ba ga da za a ji yaƙin Tabuka ba, annabi ce a kawo fi sabilillah, wanda ya kawo mene dan bicikin hannu ɗaya, munafikai suka ce mene wannan dai Allah ya fi ƙarfin wannan abun, tiya ɗaya kawo ta dibino bage bage, inna Allah la ganin an hadha an sai hadha, ka ce Allah ya fi ƙarfin tiya ɗaya, wannan tiya ɗaya ma bage bagen dabino, wannan ya ɗebo da suka ce wannan ko mura'in so yake a ce an yi yayi gwaninta. Yan tsirku kenan mala, ka san suna nan a duniya ko? Allah karɓa mu da su, kan ce Allah karɓa mu da sharrin su, saboda su yan tsirku ba ka yarbawa da su ba, duk inda kake kana sai dai Allah ka da karga sharrin su, kuma mugaye ba ka gane wasu, billahi lazi da dariya su zo maka suna ta maka maramar da maganganu masu daɗi masu zaƙi, salaqukum bi alsinatin hidadin, ta zo da daɗin zance malam, ga sunan suna ga abin nan, amma mugaye ne ba ka yi gane su ba. Allah shi kyauta. Shi kanshi manzo Allah sai da Allah ga kiran shi wani kaza kaza ga haskaka mai tukuna akan su, kuma Allah ya ce wa qallabu lakal umur, sai da ka rikita manzo Allah al'amura fa, amma shi Allah na taimakon sa. Ina fata kun fahimta. So a wannan yaƙin kun ga shine ai sai na Usman ya kawo wannan raƙuma din, mun kanta da ku a baya ko ya kawo raƙumi guda nawa muka faɗa, wajen dubu nawa, ya kawo kuɗi, ya kawo dawaki, ya kawo kaza. Annabi ya ji daɗi ya ce kai ma darra ma fa'al Uthmanu ba'da al-yawm, daga yau duk abin da Usman zai Allah ya yafe mashi, ba zai cutar da shi ba. To kaga sai da aka mene aka shirya fitar tukuna sannan aka fita. Ina wannan sharhi ne saboda wasu na misquoting wasu abubuwa, ka zo ka kanta karatu sai wani zai tafka wata asara ce wai kai karantar, kai karatun. Kun gane? Shi yasa ya lazamce muke wannan kaidi din ga wannan abubuwa din. Allah samu dace. To shine sai yake cewa hatta inna ahadana la yada'u kama yada'u al-ba'iru, ɗayan ma za ga yana bayan gida kamar yadda raƙumi ke bayan gida, aw shatu ko kuma akuya, ma lahu khiltun, ba wani mix a cikin wannan bayan gidan. Me mix? In ka ci shinkafa ne ka ci kaza sai bayan gida ya fito da danko, amma wannan yadda ka ci ciya, yadda ka ci ganyen haka zai fito. To shi ɗin ma fa yana fa'ida a wannan halin shi ma. Allah kyauta. Wani biro na gani yaran Gaza, wannan Falistina, wannan yara ƙanana wasu shekara kuwa suna ɗiban ciyawa suna fuska a cikin bola ma. Musulmi muna nan muna zaune muna kai wannan lamari dai, to Allah kai ka san da abin da zai faru, amma Allah kakka kama mu abin da wawayenmu da azzaluman mu cikin mu suka yi. Bai kamata a ce musulmi sun sallama mutanen nan haka ba wallahi. Tsoro ne dai ko nukiliya da shi ake tsoro kwata-kwata, kakka ga ba wani abu da ake tsoro ba nukiliya ba. Ina fatan fahimta. Amma wallahi in mun ji tsoron Allah, Allah zai mana maganin nukiliya din. Wani sai ce malam kullum sai ku ce a ji tsoron Allah, ba za a tashi a yi ba. To kai tashi ka yi. Ni yanzu na ce a tsoron Allah shine mafita, ko ba haka ba? Kai kuma ka ce a tashi, ai sai ka tashi a yi magani. Kun fahimta? Na taɓa yin wani ne gama ne addu'a na ce to Allah ka gyara mana Najeriya, ka ba mu zaman lafiya ka. Wani sai to eh malam ka san eh in an yi addu'a to amma dai a yi aiki tukuna. Na ce ai ba zaune muke ba, addu'an ma tana daga cikin aikin ai. Ina fatan fahimci abin nan. So dole sai an haɗa wani abubuwan gaba ɗaya a yi su. Don haka malam muna addu'a Allah waɗannan mutane Allah ka kai musu gudunmawa daga wajenka. Allah ka san ƙarfinmu, abin da muke iya shi kenan wannan.
Wa'annan abubuwan da shugabanninmu suke suka zubar da su, suka wulakantar da su daga ciki, ya Allah murka, Allah karfa mana asiri. Allah ka ɗauki mataki akan wannan abubuwa ɗin. Allah ka musanya mana da azalimi a cikinsu. Allah shi kyauta. Wallahi ciyawa ga yaro bai wuce ɗan shekara nawa ba, shekara 3 akan bola. Ba kwa kallon su a TV da ake sawa da social media ne, kaga abun bakin ciki malam. An rusa ƙasar gaba ɗaya. Ƙasashen musulmi sun shiru, sai dai a yi surutu, a yi taro a ce kaza, a yi taro a ce kaza. Abin da za su iya ma sun ƙisi. Me za su iya? Na faɗa za ku tuna tun shekarar ta wuce, na ce mafi ƙanci duk su kore ambassadors na Isra'ila, su ce sun yarke wulaƙa da ita. Shi sa Saudiya da mutane ke zarginta, kakaf ƙasashen duniya ba wanda ya abin da ita Saudiya ta yi. Shine har ba ta da Isra'ila matsayin ƙasa ba fa. Ita Saudiya fa ba ta da Isra'ila ƙasa ba ce har yanzu, da aka ba su da embassy a Saudiya. Me yasa sauran ƙasashen musulmi ba su yi wannan abu, masu ce mun yanke? Sannan waɗanda suke taimaka masu da makamai sai to kuma mun yanke alaƙa da ku. Sai a abin da irin Sarki Faisal ya yi. Faisal suka zo suna kawo mai ƙa'idoji, ya kamata ya ba mata 'yanci, ya kamata ya kaza, ka ce kai in dan wannan harkar da muke ta man fetur ne tsakanin ku, wannan ku gane ba matsala ba ne. Sai ya gaito shi, na manta sunan shugaban ƙasar da gaito. Aka je daji, aka shirya liyafa, aka yi gida irin na fata da ake yi, aka yi komai, suka samu kwanaki ko nawa ne, na manta adadin kwanakin, suna ciki da shi da shugaban ƙasar Amerika. Da aka gama sai ce ka samu sani aka ce a ce ina nuna maka ne za mu iya wannan rayuwar, ba sai mu rayu a gidaje masu gilashi ba. Idan kuka matsa wannan rijiyoyin duk zan kona su, za ka kwarbu da mu da addininmu. Ina fatan fahimta. Me Amerika take kawo wanda dole sai da shi za a rayu? Me Ingila take kawo wanda dole sai da shi za a rayu? Ka auna gani kai ma yanzu a rayuwarka akwai abubuwan da za ka iya kana, amma in ka bashi za ka iya rayuwa. Misali, da kana da mota kana hawa, sai corona ta cinye ko menene, yajin aikin ko cinye motar ka gaba ɗaya, sai ka fasa tafiya? Ana fasa tafiya don haka din? Dan kana da handset wannan smartphone kana da ita, sai ka rasa ta, shikenan sai ka fasa rayuwa? To ka gani. To me yasa ƙasashen nan ba su yanke alaka da waɗannan ƙasashen cewa ku ke kai da makamanku ake zo ana kashe ƴaƴanmu da matanmu da ana rusa masallatanmu da al'ummarmu, da haka mun daina alaka da ku? Iyaka a ce ƙasa a sha wuya, kuma wani lokacin wahalar ita ce ummul iktira'at, ita ta haifar da mene? Tun da su a Gaza a wannan kuncin sun iya ƙera makamin da suke kare kansu. Kai ka san da makami ake shigan musu da shi, wallahi da yanzu ba su rayu ba. Haka wanda mutanen yan Syria, mutanen Jolan, su ma ga sun ce su makan ba wanda ba ta ƙasa taimake su, wala Amerika wala Rasha wala kaza da ake cewa ko Isra'ila. Allah ne kawo musu gudunmawa daga kanshi ba da wani ba. To kai dama ka san Amerika ta yi da wa'annan masu gemun saukan mulki ne? Aka san ba ta yi da ba dama. Ai gara ba shaɗin ya shiga ba wallahi a wajen su. To amma ga Allah kawo musu, suka ce da kansu ke kera kayan su, ba abin da ba za mu iya ba, amma mun dogara akan waɗansu maƙiyanmu. Sai na Umar sai da ya faɗa irin wani abun, ya je Baitul Maqdis ya ce ina sakatare, aka ce ai ga wani, an kira sunan kafiri. Ya ce kai kafiri ne sakataren ku? A to wannan ba ku shirya ba. Maza maza wannan ku samu su iya wannan abun, dan ba mu da aminci akan wannan abun. Duk abin da suke za mu iya yi, amma dogaran mu akan shine muka zama relax, muka kwanta muna ta bacci. Allah shi kyauta. Jama'a na fatan kun fahimci wannan abun. Sai ya ce hatta in ahaduna adana la yadahu kama yadahu al-ba'iru aw shatu ma lahu khiltun. Yace babu wani abinci a cikin, babu wani mis a cikin abin nan din. Yace wa summa asbahat Banu Asad. Ana haka sai ga kabila Banu Asad a can ƙasar abin nan Kufa kenan ko Banu Asad to aziruni alal Islam, wai ni suke aibatawa akan musulunci, ni suke so su wa horo akan musulunci, saboda Sa'ad ya je ya ƙi biye masu akan abin da suke so. Sai aka samu su suka kulla kullalla suka shigo suna so su a kai gulmojin a sai na Amirul Mu'minin Umar a kwaba sai na sa dan Abi Waqas. Shine to azirun ai to addibuni, suna so su ladabtar da ni akan musulunci. Laqad khibtu idan, ai kun haka ya faru, A ce waɗannan gauga iyuna, bayan na taɓa zama na uku musulunci ko na bakwai ɗin musulunci, na tun da aka fara musulunci na fara, waɗannan su fi ni iya sallah, ai ko na lalace. Ko ba haka ba? Ya ce wa dalla amali, aiki na ya gama ya ɓare gaba ɗaya in dai waɗannan sun fi sanin addinin musulunci. Kamar kai ne yanzu ka shekara 40 a gidan musulunci, ana kai ka kana karatu kana abin ne, wani rana ɗaya da ya musulunci ce maka ai ya fi ka iya sallah ma, ya fi ka sanin musulunci, ka ce to ai ko an taɓe in aka haka, ko ba taɓe ba? Allah shi kyauta. Sai ya ce wa kanu wa shau bihi ila Umar, sun kasance sun je sun kai gulmashi wajen Sayyidina Umar ne, sun je sun kai annamimanci, suka ce bai ma iya sallah ba. Wa qalu, suka ce la yuhsinu yusalli, cewa kuma bai iya ma sallah ba. Ba ita ce kaɗai gulma ba, sun ce wai bai da adalci, in ya zo rabon ganima yana fifita kansa da yan uwansa, sannan kuma matsoraci ne, baya fita yaƙi. Ka ji fa, wai Sa'ad ne matsoraci, baya fita yaƙi, bai iya, sannan kuma bai iya sallah ba. To duk abin da ɓata Sa'ad a rai shine magana sallar nan. Ina fatan fahimta. Yawwa, shine abin da ya ɓata mai da sallah ma a ce ban iya ba. Yau shekara sama da 40 muna musulunci amma ban iya sallah ba, gashi gashi. Da haka sai na Umar sai naɗa delegate. To dama shugabanci ya gaji haka, ba da an faɗa ba za ka zo kai kunce, kana buƙatar bincike. Sai Umar ya sa a je a bincika. Akan ga yawo masallaci masallaci ana tambaya, me za ku ce game da gwamnan ku Sa'ad bin Abi Waqqas? A mutumin kirki, bawan Allah, kaza da kaza, suna taiban shi. Duk masallacin da aka yi sai a je yabo ne kuma. Shi kuma wancan sun ce a duk gari ana kuka da shi. Media ta wancan zamanin kenan ko? Har ga an yada duk gari na kuka da shi. Ha, to an zo ga su ana so a tabbatar duk inda ga ce a sa mutumin kirki ne, gwarzon shugaba ne, kaza, adali, kaza da kaza. A'a, sai ya zama labari saɓani. Ashe sun aje wani munafiki a wani masallaci da ya zo, aka zo aka ce to kun mutanen masallaci ya za su ce eh to tunda dai kun ce mu faɗi gaskiya, gaskiya aka ce mu faɗa ko? Aka ce gaskiya ku faɗa. Ce to gaskiya Sa'ad matsoraci ne, baya ba da, baya adalci, bai ma iya sallah ba. Sa sai ce to madalla, yanzu kowa ya faɗi gaskiya, kai kuma ka ka faɗa ko ka mun guda uku, zan maka guda uku. Sa'ad ya ce ya Allah, wannan mutumin in ƙarya ke da wani abin, Allah ka mai tsawon rayuwa. Dama an ce Sa'ad min mujabud da'awa, yana ga cikin wanda da sun addu'a kamar yankan wuka. Ya ce ya Allah, wannan mutumi tun da ya mun mummunan addu'a, ya Allah, ya mun wannan magana, ya Allah ka tsawaita mai rayuwa, ka sa mai fitina son matan tsiya, ka sa mashi makanta, ka haɗa shi da talauci. An taɓo manya kenan. Allah ya sa ta halasta ko ba ta halasta ba? In aka zalunce ka, aka mai da martani ko ba mai da martani? In za ka yafe, ka yafe. In babu, ya halasta. Domin inda bai halasta ba, Sa'ad ba zai wani abu kuma da sai sabai ce ba wannan bai halasta ba. Ya ce ukun da ka roƙa duk zan maka kuwa. Wallahi duk sai da abin ya faru. Kun fahimta? Sai da haka ta faru gaba ɗaya, tsohon mutumin sai da ya tsufa nan, sai da ya zazzago gaba ɗaya kuma ya makance. Da ya ji murya yarinya ko iya ce sai kai damu da mu a guje. Da ya ji sai kai damu da mu a guje, sai a ce la, ku gudu ku bashi waje, ga tsoho nan wanda addu'a sa ta buga ne. Haka yi tsawon ga talauci ga masifa a rayuwa. Ina fatan fahimci wannan abu. Wata mata taɓa min wannan shirin cewa ya cinye mata iyakar gida. Ya ce ni in ji annabi ya ce duk wanda ci iyakar gida za a haƙa rami ƙasa bakwai a mai gargara a sa wuta, ki ce na ci maki. Ta ce eh, gaskiya ne ka ci. Ce ta ce ya ci. Ce shikenan, ya Allah, shikenan, ƙara take, Allah ka sa kabarinta a gidanta. Tana nan sai ta tsunduma rijiya, aka zo aka tisar guga da igiya ana ta ƙura ciro ta, rijiya na ƙara zurfi. Dole sai aka ce to sai dai ba haƙura da matan a sa ƙasa a rufe. Haka da aka ji yaƙin Qadisiyya wanda yi bayani, yaƙin Qadisiyya wanda ya jagoranta, wani ya zo yana wato a yaƙin Qadisiyya, Sa'ad shine commander in charge na yaƙin Qadisiyya, wanda an shekara ta 15 bayan hijira, shekara tana 15 bayan hijira aka yaƙin Qadisiyya. An yi shi kuma a can wato Iraki ne, tsakaninsu da Iran ta yanzu. Duk Farisa suna ɗaukan wannan wajen har Iraki a lokacin, har su Afghanistan da ana ce da shi Farisa a wancan lokaci din.
Da haka da aka zo yaƙi, sai Sa'ad yana fama da wani ciwo, suna shi irqun nisa, da matsaloli haka, da kuma marurai suka fito mashi haka. Da haka baya iya zama kamar da zuna, ballantana ya hau doki. Kwanciya ma sai da rigirga, likitoci sun kasa maganin matsala din. Wasu kuma suka ce wata bafarisiya ce ma ta mai tsafi a lokacin, ya zama kafa shi ta riƙe, bai iya hawa. Don haka sai dai wani bene tun daga filin Qadisiyyan nan, sai dai ya tsaya akan bene yana hangowa, yana cewa ayi kaza, ayi kaza. Aka sa wakilai ɗaya, biyu, uku haka, wanda in ya faɗa wannan zai je, wannan ya faɗa, har sautin ya kai, tunda ba su fiko a lokacin, har kai fagen yaƙin. Haka aka yi wannan abu. To da aka gama yaƙin shine sai ana yaƙin shine sai wani zo yana waƙa, ai sa'ad kaza da kaza kaza, kana can ka ɓoye kanka a cikin yake da suna bene inda ba za ka mutu ba, matanka kuma ba wadda ta zama bazawara, ga matan mutane sun zama zawarawa. Ya ce a a a a, ya Allah, in wannan ƙarya yake, Allah ka doda bakin da harshen. Ina fatan fahimta. Ana tafiya an je za a yaƙi da sahu kawai sai jo ta kife shu ta zo ta shige bakin. Wallahi malam, ta kashe harshen, ta kashe bakin gaba ɗaya, ba damar magana kuma. To wasu malam kamar yadda wasu ba a taɓa su, a yi taka tsantsan, musamman ƙarya da sharri a cikin abun nan. An mutu abun ko? To Allah samu dace. Bari mu guje mu taɓa ko shi yaƙin Qadisiyya muka fara magana, muka ji yaƙin shabe, domin yana ga cin fada'il na shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, shine lokacin da Farisawa suka haɗa ƙarfin su, mutanen Iran masu bautar wuta. Kun san har yanzu akwai masu bautar wuta a Iran? Har yanzu akwai su, kuma sun fi Ahlus sunna gata. Kun san da wannan maganar? Masu bautar wuta a Iran da Yahudawa da Kiristoci sun fi Ahlus sunna musulmi gata a can wajen. Domin a majalisar Iran za ka yi wakil, za ka yi samun Bayahudi ɗan majalisa ko Kirista, amma babu Ahlus sunna. Za ka yi samun tamful na ibadunsu, amma babu na Ahlus sunna. Ka je ka duba littafin ma za ji da suna fi Iran. Da haka sa'ad da ya je wajen su, sun tara ƙarfinsu ne, suka ce to kamar yadda aka yi ne Yarmouk jiya muke magana ko can Yarmouk an buga ne da suwa ne Rumawa, Kiristoci. Nan kuma Qadisiya da suwa za a buga? Maguzawa masu bautar wuta. Kun binci abin? To da aka je, Sa'ad shi ma nan wajen Amir Umar dan Khattab, lokacin shine khalifa, ya tunani, ya kira shawara wa za a sa wanda zai je tare da wayannan mutanen. Abraham dan Hafewa da shawara ce a sa Sa'ad bin Waqqas domin gwarzon soja ne. Aka haɗa shi da sojoji wajen mutum dubu, sojin musulmi ne gaba ɗaya a wajen ana cewa ba su kai 30,000 ba. Aka je, kaga bai kai na Yarmouk ba kenan. Aka je wannan yaƙin. To a wannan yaƙin shine aka zo da musulmi wasu abubuwa da ba su sani ba. A yaƙin na Qadisiyya, su kuma sojojin kafirai su 120,000, su musulmi 30,000. Yawa musulmi 30,000, 120,000, sun ninka musulmi so huɗu kenan ko so huɗu kenan. Da haka suka zo kuma sun zo da technology na yaƙi wanda musulmi ba su taɓa gani ba. Da yankin Laraba babu dajin da giwaye ke zama, to su kuma suna da giwaye. Da haka suna da giwayen da an masa training na yaƙi. Da haka da aka zo yaƙin, aka fara ran ta farko, sai suka zo masu da mene? Da wannan giwayen. Kuma ba a san yadda za a yi da giwaye ba, wurin bai taɓa giwa ba. Haka aka fafata yaƙin nan. Babu shakka an yi asarar rayuka a wannan rana ɗin. Wani yaƙi ne aka yi da ba ta sai a kwana, a fara tun safe a kai dare, a kwana ana yaƙi, a kwana ana yaƙi. Kai akwai ranar ta uku ne ko ta huɗu na yaƙin ma, aka ce sai da murya kowa ta shiru, kawai abin da kake jin ƙara kawai makami, kayayan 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 kawai shi kake ji. Ko faɗin Allahu akbar ɗin ma murya ba ta fita ba, an kawai yaƙi. Aka ce sai da Sa'ad ibn Abu Waqqas ya rasa ma wannan command zai bayar, saboda abin da a cakuɗe kawai gaba ɗaya. Shi ma Rostom, shi kwamandan kafaran kenan, shi ma ya rasa jama'a shi gaba ɗaya. An dai zira sar Allah ga can, amma ana ta ana ta bugawa. Ina fatan fahimta. Sa'ad ya zai aika Madina cewa fa ga fa halin da ake ciki, mu musulmi fa an rutsa mu, sojojin sun fi mu, gashi gashin da ake ciki abin nan. Sai na Umar dan Khattab ya ce to sojojin Khalid ibn Walid, in ba kuma ta ba, suna can Rome a lokacin ko wajen mutum 1000, ya ce su yi kwana su dawo nan kuma ina nan Qadisiyya.
Shine suka jiyo, haba mala, suka yi wurin tuma suka taho. Ana zuwa ne suka je suka ce to yanzu mun kusa Qadisiyya, gashi daidai lokacin da a fara yaƙi gari ya waye, hantsi ya ɗaga. Suka ce to mu raba kanmu gida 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 saboda mu ruɗa kafarai. Wani strategy na yaƙi ne shi ma. Da haka in wannan rundunar ta je ana fara kayaniya kayaniya can, musulmi za su ji daɗi, kafin sai su ɗauka su kenan. Wannan sai ta biyo baya ita ma, ƙura ba ta gama kwantawa ba sai su ga wasu mi ta masa haka, duk sai mu ruɗa su. Kuma haka aka yi, an fara yaƙi shikenan. Sai runduna ta farko ta je da wani sami suna Qaqa ibn Amr. Kuje ana ce Abu Qaqa ɗin nan, yawa, Qaqa bin Amr, ina fatan fahimta. Shi Qaqa bin Amr shine Abubakar ke cewa mutum ɗaya tamkar da dubu. Shi yasa yana zuwa fa ga dogo tafiya ɗauko, ana zuwa an shiga filin yaƙi, sai ya ce ya taho, sai ya buɗe murya yana magana cewa ka gan mu nan ko amir mu abin nan kwamanda kai Sa'ad bin Waqas, Sayyidina Umar ne ya turo mu ga nan, wannan mu ne yan tsirarin farko da muka fara, amma runduna tana baya. Kuna ba ta fahimta. Kun san akwai wanda ke cewa yaƙin baka ko? To yaƙin baka aka fara da shi tukuna. Ya ce a lokacin ya fita ya ce a kawo mai gwarazan su ma a yi mubaraza. Kun san akwai suke ce mubaraza a yaƙin da ake da fito na fito a buga kwanji da kwanji, ko ba haka ba? Ya ce akwai mubaraza, suka ce aka turo wani kwamanda nasu Bahman Jazawaihi, shine ya taho. Ana zuwa aka fara aka buga, Umar sai na kaka ya aika shi lahira. Ya ce a kawo wani, ya aika lahira. Yanzu bai zo ba. Ina fatan fahimta, kamar aljani mala. Wannan su ne ashabu rasuli fa mala, walau lahum wa kana fil ardi. Ina fatan fahimta. Da ya aka zo har suka turo mai mutum biyu nan ma ya aika da su. Bai gama wannan ba sai ga watan da ta danno ta kawo gaba ɗaya fa, duk ga su wajen su 100,000 kaza, duk jikin su ya kasala fa. Wannan suka fara janyewa kaza da kaza haka dai. To haka dai a guje aka yi wannan yaƙi tsakanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Qadisiyya kwana ɗaya. To kwana na biyu da aka zo sai sa da Allah ya jefa mai basira yadda za a yi da kiwayen nan. Ya ce a samu mashi masu tsawo a ringa suka idanun, ai in an jike ta a jiki ba ta ji ba ko, amma idan za ta ji, ai a ringa cokalin idanta yawwa. Sannan a ringa to akan giwar akwai sojoji kuma da makamai. Kun fahimta? Ku kuna nan, su suna harbin ku ta can sama. Ya ce a samu su ringa shiga 'yan kundin bala, sojojin kundin bala kenan. Yawwa, to su ringa yanke mene belt ɗin da aka ɗaure wannan darbuka ɗin, haka su ringa shiga suna yankewa, sai ga rigija wa'annan sun zubo rigija. To kuma giwa ana sukar ta ga ido, ana suka wasu ma su caka mata nan da nan giwan kuma sai suka mene. Asad ya ce wadda za ku ko za ku bincika ita ce wannan babbar ta gaba. Suna ce da kuma sunanta ma amanta sunan ita babbar, in kuka karya ta to duk sauran sun karye. Wajen guda 20 da wani abu giwa, 30 wani abu, ana zuwa aka karya ta, shikenan suka runtuma suka gudu a guje. To a wannan rana fa akwai ran da aka yi yaƙi da safe da rana da yamma da daddare da kaza, an fai asara. Musulmi kawai an kashe mutum ya kai 8,000, 8,000. Duk ana so ne addinin musulunci ya so a gare mu ya tsaya daidai. Ina fatan fahimta. To amma yanzu wani kawai shaidani kawai, wani mai baƙin kayan munafiki sai zo ce maka wa'annan mutanen banza ne, kai kuma sai ka ɗauka. Ina fatan fahimta. Su ana yi ne fa, na ga maka tun ana kiran Allah ɗin fa gaba ɗaya sai aka koma shiru fa, sai dai kawai yaƙi ake kawai. Kai umarni ma ba baka ake ba a lokacin. Ka san yaƙi akwai umarni a ce kai kaza kai kaza, duk ta kace me. Akwai wanda sun rasa matansu, wasu sun rasa ƴaƴansu. Akwai ta mata da ta rasa ƴaƴanta guda huɗu gaba ɗaya, mazaje magidanta, duk an kashe su a yaƙin nan. Amma sai da a ƙarshe ai kwana na huɗu ko na biyar sai Allah ba musulmi nasara. Shi kwamandan Rostam ya je ɓoye cikin jakuna, aka kamo shi dai, aka shi lahira. Aka je har fadar da ake bautar wutar, inda ake bautar wutar, suna zuwa musulmi aka kashe wutar. Sai na Asad ya warke kuma lokacin yasa aka kira sallah, aka iƙama a cikin sallah masallaci din. Salman Farisi na cikin yaƙin, yana cikin sojoji, sai ce ikon Allah, ya ce lalle wanda yasa ake bautar da mu a da kun san shi dan Farisa ne Salman Farisi din.
Da ya ga fadan da ake decoration ɗinta kamar da ake decoration fadoji a zamanin yanzu, ka gani, ka kalli fadar shugaban ƙasar India, me zai yi a duniyar nan? Tsofai tsofai da shi malam. Ina fatan fahimta. In ka je gidajen wasu manyan nan ka ga abin da ke ciki, hankalinka sai ya tashi. Kuma su fito ba su da bambanci da kai da ka ci tuwon dawa malam ɗumame. Allah ka ma fi su lafiya, ko haka ba ne ba? To haka yi wani abin da aka do aka samu kayan dukiyarsu gwalagwalai da azurfa aka tura Madina, aka samu musulunci. To wannan daga cin fada'il in ana faɗa ana faɗa daga jin fadaloli nawa ne Sa'ad ibn Abi Waqqas, kasance shi rusa wannan daula ta Farisawa masu bautar wuta. Allah ka tsare mu. Wannan mukan faɗa ne saboda Bukhari bai kawo su a nan ba ko a cikin Kitabul Magazi da sauransu. Kuma an banci abin ko kuma na ga cin falala wa'annan mutane. Allah ƙara musu yarda. Mu Allah muna sa wa'annan mutane, Allah ka haɗa mu da su a cikin aljanna. Wanda bai san su kuma Allah karɓa su a lahira. To malam ce babu zikir asharin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babun zai mana bayanin sirkan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. In an ce sihir ana nufin siriki. Asali ana cewa akan faɗe shi ana nufin siriki, wato dangin mata, amma sukan faɗa kuma suna nufin dangin mata ko dangin maza. Kamar mu da Hausa ma muka ce siriki yana ɗaukar mene? Dangin mata. Yana ɗaukar mene? Dangin maza. Amma lokacin sukan ce khatan, ina fatan fahimta, ko hamu. Aka ce hamuk shine dangin ka, sirikanka na ɓangaren mata. Sai ce minhum Abul As ibn Rabi'. Daga cikin waɗannan sirkai na manzan Allah sallama akwai mai suna Abul As ibn Rabi', wanda shi wannan sahabi ne shi ma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai kai sauran sirkan shahara ba. Sauran sirkan shahararru ne, su ne Ali bin Abi Talib, mijin na Fatima, sai Usman bin Affan, mijin Ruqayya da wane? Da Ummul Kulthum. To sai shi wannan Abul As, shi ko mijin wace? Mijin Zainab cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma dukan suna da 'ya'ya da wato sun haifa manzon Allah jikoki. Kamar shi Sayyidina Usman ya faɗa manzon Allah jika mai suna Abdullahi, wanda Sayyidina Usman ana mai alkunya da Abu Abdullah. Kun gane wannan Abdullahi ake mai alkunya, amma ya tasa shi ma ya rasu. An ce kafin manzon Allah sai ya riga manzon Allah rasuwa. Shi kuma sai na Ali Abi Talib yana da da manzon Allah da Nana Fatima guda nawa ma muka ce? Guda nawa? Guda nawa? Yawwa, guda huɗu ko? Dawa Alhassan, Hussein, sai wane? Qasim kuma? Wane? Alhassan, Alhussein, sai wane? Wannan faɗa yana jin tsoro kuma daidai ke faɗa. Yawa, sai Muhsin, sai wa kuma? Ummul Kulthum, wadda ta auri Sayyidina Umar, ta haifa mai Zaidu da wane da Abdullahi ba na manta ba. Kuma ci abun ko? So wannan su ne jikokin manzon Allah. Sai shi kuma Abul As yana da ɗa da Zainab, shine ɗanta, shine wane? Akwai Umama, ‘ya'yan shi kenan, akwai kuma Aliyu. Wannan shine jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kai guda bakwai kenan ko? Wasu na da ɗaya, Aliyu na da huɗu, shi nawa kenan? Biyar ko? Ɗaya, huɗu, shida. Sai wannan kuma Abul As yana da guda biyu. Jikokin manzon Allah su ne wannan guda bakwai ɗin. Amma da yawa wanda aka fi sani su ne Hassan da Hussein. Abin da yasa saboda tsawon rai da suka yi da wato da fafata da aka yi akan wasu abubuwa. Allah samu dace. Malam shi qala haddathana Abu al-Yamani qala akhbarna Shu'aib an az-Zuhri qala haddathani Ali bin Husaini anna al-Miswar bin Makhrama qala inna Aliyan khataba ibnata Abi Jahl fasami'at bidhalika Fatima فأتت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقالت يزعم قومك أنك لا تغضب لبناتك وهذا علي ناكح بنت أبي جهل. فقام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فسمعته حين تشهد يقول أما بعد أنكحت أبا العاص ابن ربيع فحدثني وصدقني وإن فاطمة بضعة مني وإني أكره أن يسوءها والله لا تجتمع بنت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وبنت عدو الله عند رجل واحد. فترك علي الخطبة. وزاد محمد بن عمرو بن حلحلة عن ابن شهاب عن علي بن الحسين عن مسور سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وذكر سهرا له من بني عبد شمس فأثنى عليه في مصاهرته فأحسن. قال حدثني فصدقني ووعدني فوفى لي. Imam Bukhari ce haddathana Abul Yaman, Abul Yaman ba mu hadisi, qala akhbarana Shu'aib bin Shu'aib ma hadisi an Zuhri, Imam Zuhri qala ya ce haddathani Ali bin Ibn Husain, Ali bin Husain ya ba mu hadisi annal Miswar bin Makhrama, cewa Miswar dan Makhrama qala ya ce inna Aliyan khataba binta Abi Jahal, sai na Ali dan Abi Talib Allah kara masa da ya taba neman aure yar gidan Abu Jahal. Amul Fati, shekarar da aka ci Maka da yaƙi, shekara ta nawa kenan? Shekara ta 8 bayan hijira ko? To ya ganta yana son ta, ya fara neman aure amma ba a kai ga an ƙulla ba. Fasami at bi zalika Fatima, labari sai ya kai kunnen na Fatima cewa ai mijinki zai ƙara aure. Ni din kuma yi wa za a ƙara ai gidan Abuja. To fa atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ta ce yaz'umu qaumuka, jama'arka kabilarka Qurayshawa suna riya cewa annaka la taghdabu li banatika, baka fushi an taba yayanka mata, wato baka damuwa da su, haka suke riyawa cewa baka fushin an taba su. Wato Fatima ta iya magana, ina fatan fahimta, ta motso mene, ta motso hamiya ko? To Allah samu dace. Wato tana so ta fitar da point ɗin da sosai a fahimta. Hakan za ka yi magana sai kai muƙaddima. Yawwa, ta ce wa hadha Aliyu nakihun binta Abi Jahal, ga fa Ali nan zai je zai aure a gidan Abu Jahal. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya miƙe, fa sami'tuhu hina tashahhada yaqulu, na ji manzon Allah yayi shahada, shine innal hamdalillah ko, a lokacin da ke cewa amma ba'd, na ji sami'tu yaqulu amma ba'd, ke na ji yana cewa amma ba'du an katu Abul As ibn Rabi, ya ce na aurar da yata ga Abul As ibn Rabi, fa haddathani, yi mun zance na gaskiya, wa sadaqani, kuma yi mun gaskiya. Ya mun magana shi, mun ci mun sharɗe shi, mun yarjejeniya da shi, kuma ya cika mun. Daga cikin yarjejeniya shine lokacin da aka kama shi Abul As a yaƙin Badar, yana ga cikin sojin da aka kama, kuma har a lokacin fa ka ji ƙarfin hali, yana aure fa da Zainabu mata gidan manzon Allah. Zainab ita ce babbar yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai, ina aika ji kunya ko ba haka ba? Astaghfirullah. Shikenan sai zo kuma aka yaƙin Badar da shi. Da ana yaƙi kai kai sai aka kama shi a bursunonin yaƙi. To aka zo sai aka ce to shi ma fa sai dai mene? Sai dai a mene? Sai dai a biya fansa. Shine za ku ji wannan wa'azin, shine aka je aka ɗauko ba kuɗi, shine ita na Zainab ɗin ta da kuɗi da komai, har da warwaranta da Nana Khadija ta bata lokacin da aka yi ta ɗaki. To Annabi da ya gani sai da ya kuka, da ya ga zuwarorin Nana Khadija. Annabi yana girmama na Khadija malam, yana martaba ta. Da haka muna son ta, Allah ka sani. Ina fatan fahimta, muna ganin darajar Nana Khadija, Allah ƙara mata yadda. Kun sani muka sha bamban da shi a kenan. Su ba dama ka so wannan saboda an saɓani da wani, dole ne ka ƙi abin in kana son wani baka son wani. Muna sana na Khadija, Allah ƙara mata yadda. Allah don san da muke na Khadija, Allah ka ba mu aljanna firdausi. Ina fatan fahimta. Da haka Annabi yana gani sai ce wannan da ya ce to gaskiya ya nemi a samu sabai cewa a sallame shi, aka sallame shi ya koma. To an sake zuwa yaƙi da shi dai Abul As bai daddara ba fa, aka sake kama shi bursunan yaƙi. To ta sake aikowa a bata shi, sai Annabi ya ce eh, yanzu zan sallame ka akan wannan abun, amma da sharaɗin zaka aiko min da ƴata Zainabu. Ya ce yayi alƙawarin haka din. Shine ya je aka je aka tafi aka je da aka sallame shi kuma sai mata ya dabarbaru ya saɗaɗa ya je mene ya sa mata doki raƙumi da ta hau da abinci da komai abin da yau manzon Allah alƙawari nan ya sallamo ta. Amma wasu munafukan ne suka je suka sa dokinta har ya faɗi, raƙumin ta ya faɗi, Annabi ya musu mummunan addu'a. To shine ishara maza ke cewa haddathani wa sadaqani, Ya mun zance kuma ya mun gaskiya a cikin zancensa. Kun fahimta? Wasu kuma suna ganin cewa wace wannan haddasani wa sadaqani, cewa yi alƙawarin ba zai ƙara ranar Zainabu kishiya ba. Kun fahimta? Sannan kuma bai ya cika bai wannan ba. Allah ya kyauta. Amma wannan babu tabbaci akan shi. Na'am.
Ana kenan shi Abul As ya aure diyar manzo Allah Zainab kenan ina arni kenan.
Yana arni har da ya musulunta ma, ai daga baya musulunta. Da ya musulunta da ya zo, kun san shi abu wannan kanin, wato ɗan ƙanwar Nana Khadija ne shi Abul As ɗin. Ɗan ƙanwa, wato da shi da Nana Zainab da shi ɗin ‘'ya'ya mata suke kenan ko? Kuna gano na Hausar? ‘Ya'ya mata kenan, da Khadija da maman shi ya da ƙanwa ne. Ina fatan fahimta. To kuma auren a lokacin Allah bai hana aure tsakanin mushrikai ba da musulmai har tsawon wannan lokaci ɗin. Da haka da ya musulunta, bayan ya aiko da Zainab tana gida, tana nan Madina, da ya zo musulunta kuma wasu malamai suka ce an mai da auren shi ne na farko, aka ce to ga matarka nan, ɗauka ku tafi. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne, sai da aka sake ɗaura wani aure, domin lokacin ayar wala tankihul mushrikina ta sauka, da haka aure ya warware da waccan ayar ke suratul mumtahanat. Da haka in kada wani ya bake da wannan abu, in dai aka samu addini ya rabu, ba su musunta a lokaci ɗaya ba, to aure ya rabu. Za dai mu tattauna matsala insha Allah, musamman mun je kitabun nikahi, tunda muna tunkarar sa. To shikenan sai yake cewa wa inna Fatimata, lalle Fatima kuma bada'atun minni, wata tsoka ce da gare ni, wa inni akrahu an yasu'aha, ina tsor, ina kyamar hakan ya muna nawa Nana Khadija, Nana Fatima. Wallahi annabi ce na tsaye da Allah, la tajtami bintu rasulillah, yar manzon Allah ba su taɓa haɗuwa ba, wa bintu aduwillah, da yar maƙiyin Allah, inda rajulin wahid, a ƙarƙashin igiyar auren wani mutum guda ɗaya. To Aliyu da ya ji wannan karatu, ba a kira sunan shi ba, amma ya san da shi ake, ko ba haka ba? Yawwa. Fataraka Aliyun khidba, Aliyu sai ya fasa neman auren. Kun fahimta? In matan duniya ne gaba ɗaya zan fasa auren, ya kamata ya fasa auren saboda wannan, ko ba haka ba? A ga ba da atum sayyidatu nisa'il alamina, ka zo ka ce zaka aina tuni ya fasa aure. Don haka har Fatima ta rasu, Aliyu bai ƙara aure ba. Malai ce wa zada Muhammad bin Amr bin Halhala an bin Shihab an Ali bin Hussein an Miswar sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam zakara sirar. To lokaci ya ƙware, bari sai Allah kai mako na gaba sai mu tashi daga sharhi ƙarshen wannan hadisi. Abin ka faɗa dai, Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus mu kuma a gare mu. Bukatunmu duniya da kiyama Allah ka biya mana su gaba ɗaya. Duk matsalolin da fama da muke zuwa, wanda suke fama da mace a sa su addu'a, Allah ka san su, ka san bukatunsu. Wata mata mata ce an ɗauke mata miji sakamakon wasu abubuwa, to Allah ka fito da suka bayyana su ya Allah. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. Am jama'a da Allah ina.